أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa za su ga na rubuta wani title yanzu yanzun nan wanda nake so na yi takaitaccen magana akai. 'Yan uwa za su ji mamaki me ya shigo da ni cikin wannan magana kuma. To, abin da ya shigo da ni cikin wannan magana al'ajabi ne mai yawa, ta yanda kullum muna so mu fiskantar da 'yan uwa cewa akwai wanda kullum su da awansu a addini shine su gamsar da mabiyansu, ba su gamsar da abin da Allah da Annabi ya ce a yi ba. Akwai wanda kullum a da'awansu shine su gamsar da fahimtar malamansu, ba su gamsar da abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato suka kawo shi, wato manzon Allah ya zo da shi na addini ba. Kamar yadda 'yan uwa suka gani, akwai bakanon da ya ce yana aure da aljana, kuma aljana tana kawo masa kuɗi, koko ya faɗa a rijiya tsawon wasu shekaru, aljana ta ɗauke shi ta raine shi, wai Ummu Sibiyani ne ko Ummul Auladi ne, har dai ya kai ga ya nuna ma yana ƙera kuɗi, aljana tana kawo masa kuɗi da sauransu. Sai aka samu wasu daga cikin malaman salafiya sai suka fito suka ce, eh, da gaske ne wannan fatawa ta cewa mutum kan iya auren aljana, Ibnu Taimiyya ya ba da wannan fatawan, ya tabbatar da shi cikin fatawoyinsa, don haka da gaske ne. Ba zan ambaci waɗanda suka zo suka tabbatar da waɗannan abubuwan ba, amma da yawa daga cikin malaman salafiya sun tabbatar da haka, sun goyi bayan haka. Kuma duk da cewa da a ce jama'anmu ne, a cikinmu ne aka samu wanda ya fito ya nuna tabbacin wannan abun, to da a aibata mutanenmu da ƙazafin sharrin bokanci ko tsafi ko sihiri. Amma duk cikin malamanmu babu wanda ya fito ya yi wani magana. Amma zan danna ma 'yan uwa fatawan Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini akan wannan maudu'i, ko akan wannan fatawa na cewa shin banu Adama zai iya auren jinsin aljani. Zan saka mana fatawan Maulana Sharif Ibrahim Saleh yanzu nan insha Allah. Amma kafin na saka fatawansa, abinda zai baka mamaki shine da yin da maganan da ya faɗa na cewa ya auri aljana, yana kaza yana kaza, aka yi hira da shi a gidajen jaridu. Tuni wasu daga cikin malaman salafiya wanda suke son komai da komai su riga su yi mubadara, su mamayi mutane, su zo su yi magana akan abin da ba su da ilimi a kai, sun riga sun gabata a social media. Sabila da social media ta zama at-tammatul kubra, ta zamo gidan shehunta da malanta kawai. Mutum kawai ko da yaushe kawai ya zama shehi kawai, duk abin da ya zo na fatawa zai yi fatawa, duk wanda ya ga dama ya ci zarafinsa zai ci zarafinsa, duk wanda ya ga dama ya warware fatawarsa zai warware fatawansa, bai damu da me zai warware wannan fatawa din ba. Sai ga wasu daga cikin 'yan salafiya sun zo sun ce ai tabbas wannan mutum da ya ce ya aure aljana da gaske ne, jinsin mutum yakan iya auren jinsin aljana, tun da gashi nan Ibnu Taimiyya ya ba su fatawa a ina a ina, wanda suna nan waɗannan fatawoyin a cikin Majmu'ul Fatawa. Ya kawo waɗannan fatawoyi ɗin, wanda wannan fatawa ma ya saba ma abin da malamai suka yi istishhadi da shi na cewa babu yadda za a yi banu Adama ya aure aljana, ba yadda za a yi. Amma barin saka mana fatawan Maulana Sharif Ibrahim Salim saurara, sai na ɗan ƙara mana ta'aliki akai insha Allah.
Haifa masa, kuma in ta haifa masa yaran nan ya su kan ce abin nan rabin su mutum rabin su aljanne.
To, in ka shiga harkar ɗan adam, akwai ruɗu da yawa cikin abu. Allah ya halicci 'yan adam su auri 'yan adam su haifi 'yan adam. Aljannu kuma ya halicce su aljannu su auri aljannu, kuma su ya ne aljanni ya auri aljana ya ta haifa masa wani shi ma aljani. Ba wai mutum ya auri aljannu. Auren aljannu ga mace, abinda ake faɗa wato sun lazimce ta, suna ɓata mata addininta, suna ɓata mata hankalinta. Ba wai ya aure ta aure na namiji da mace ba, a wannan ba aukuwa tsakanin namijin matar mutane 'yan adam da kuma 'yan aljannu. Kamar yadda mutane namiji.
Ba zai auri aljana ta haifu masa ba. Ko da shi kana samu a cikin shirurukan mutane suna faɗa, ba gaskiya ba ne. Wato aljannu da akwai su, suna iya hawa akan mutum su ɓata mishi hankalin shi, su hana mishi yin komai da komai. Mutane ma haka, masu Allah ba su addu'a mai ƙarfi suna iya kange wato hannayen aljannu ga taɓa wani mutum. Duk wannan yana faruwa. Amma batun cuɗanya da mu'amala irin na aure ɗin nan ba zai yiwu ba. To idan aljannu ya mutu, ya za su yi gadon su? Ko kun taɓa gani an yi gado? Ai babu ko? To saboda haka wannan shirme ne na masu wato masu boka da kuma masu gani da masu yin ƙarya a cikin sha'anin addini. Suna son a ce dai aljannu sun zo musu, sun musu kaza, sun ba su kaza. Mu ba za mu ƙaryata wannan ba. Aljannu dai wato akwai su, Allah ya ambace su cikin Qur'ani, kuma ya ambaci yanda ya sa su a hannun Sayyidina Suleiman alaihi salam, sun yi masa ayyuka iri-iri. To duk wannan muna imani da shi. Amma ko a zamanin Sayyidina Suleiman ba wani ɗan adam da ya auri aljana, ko shi Sayyidina Suleiman kansa ai bai aure su ba.
To ina ganin mun ji fata wanda Maulana Sharif Ibrahim Sale ya bayar dangane da wato jinsin mutum babu yanda za a yi auri jinsin aljana, kamar yadda jinsin aljanu babu yanda za a yi sa auri jinsi na mutum. Har yake ba da wani tambaya, ya ce idan dai har jinsin mutum zai iya auren jinsin aljana, to yaya za a yi kenan wajen rabon gado? Yaya za a yi a gane ɗan da aka haifa cikin aljanu ɗin a ba shi gadonsa, ko kuwa yaya za a yi a gane uwan mutum ta mutu cikin aljana ya ci gadonta? Wanda duka yana cikin shubuhohin da yana nuna cewa wato da yawa wanda suke fitowa social media suna magana da sunan addini, suna magana domin su gamsar da mutane, su gamsar da garidansu, su gamsar da sha'awansu, su tara jama'a. Da yawa da yawa daga cikinsu ba wai suna itimadi bane akan abin da suke da shi na ilimi, babu ma ilimin. Hasali kawai abin da suke bukata shine ni nayi, wane ne yayi, malamanmu ne suka ce, malamanmu ne suka gabatar. Gashi dai ya tabbata wannan mutum na jihar Kano da ya ce ya gana da koko yana auren aljana har tana kawo masa kuɗi suna abin nan, ya tabbatar da wannan abu nasa ƙarya ne, 419 ne, damfara ne, baya da alaka da addini. Wallahi billahi lazim, da a ce salafawa a ɓangaren jama'an ɗariƙan Tijjaniya ne aka samu wanda ya yi irin wannan da'awan, ko ko aka samu malamin da ya fito ya ba da kariya ma wannan abun kamar yadda su suka fito suka tabbatar da haka na faruwa, wallahi tallahi da Allah kaɗai ya san irin ƙirƙire-ƙirƙire wadda za a kira kiran Yusuf a dangana su zuwa ga mutane wanda abriya'u ne, kubutattun mutane ne. Saboda haka ala ayyi halin kullum muna faɗa wa mutane abubuwan da wasu suke ƙoƙarin ta dalilin wannan hanyar sa hau gurin da za su ruguza tafiyan magabata na nagarta. A'a, ko ku su ce kaza bid'a ne, ko kaza haramun ne, ko kaza shirka ne, suna da irin abubuwa da suke fakewa ta wannan hanyar domin su gamsar da sha'awansu da garizansu da ɗabi'ansu da suke so su cimma shi. Na sha faɗa kalman ahlus sunna da kullun zaka je ana sunna sunna sunna. Kalman ahlus sunna yanzu wani title ne na yaƙi. Zan yaƙi wane da suna, ba wai aiki ba ne, ba wai ana nufin ainihin mazhaba ne na ahlus sunnati wal jama'a din ba, a'a suna ne na yaƙi. Kalman bid'a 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 mafi yawa yanzu ba ana nufin bid'a ne wadda manzon Allah ya ce wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar ba, ba shi ake nufi ba. A'a, ana nufin wata bid'a ce ta yaƙi. Idan na ce ma wani ɗan bid'a, to na yaƙe shi da wannan kalman. In na ce ma kaina ni ahlus sunna ne, to na yi siyasa na da wannan kalman. Siyasa ce kawai. Yana da kyau ɗaliban ilimi su koma makaranta su yi karatu domin su san abin da shine daidai, ba abin da wani yake so ya daidaitar domin gyara kansa ko gyara tafiyarsa ba. A'a, su san daidai daga yanda daidai din ta fito daga magabata na gaskiya. Yanzu misalin da zan buga mana a ƙarshe na rufe wannan magana da nake yi, wanda ya fi kowa wato ɗaga murya akan cewa ana yin bidi'o'i musamman lokacin mauludi, musamman lokacin watan Rabi'ul Awwal, wannan shi ya fi kowa dagewa da ɗabbaka bidi'o'i idan watan Ramadana ya zo.
Abin da zai baka mamaki akan haka, na taɓa wani magana a kwanakin baya. Na ce yanda babu wanda ya isa ya zo ya bani hujja akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taɓa zama da majabaki, majabaki ya ja masa ayan Ƙur'ani, manzan Allah ya fassara, babu wannan, ba a taɓa yi ba. Babu zamanin manzon Allah, babu zamanin sahabban manzon Allah, babu zamanin tabi'ai, babu zamanin tabi'u tabi'ina, babu shi sai a cikin ƙarni na baya-baya. A ƙarni na baya-bayan ma, a yanda abin ya fi gauka a nan ƙasanmu ne Najeriya. Da a ce ga malami nan, ga majabaki nan, bayan an gama za a yi tambayoyi. Duk wanda zai ce maka maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haramun ne, sannan ya zo ya aikata wannan, maciyin amana ne, bai da adalci. Yanda kake ganin watan Ramadana ya cancanci na karanta Ƙur'ani, na fa'idantar da 'yan uwa daga Alƙur'ani da halayen Ƙur'ani da nagartan Ƙur'ani da dirasa cikin Alƙur'ani, kazalika wannan tunanin da aka saka a kwakwalwanka, idan Rabi'ul Awwal ya zo, sai ka ce ga annabin da ya zo da Ƙur'ani, ga annabin da ba dan shi ba da ba mu san shirya ba, ga annabin da Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ga annabin da Allah ce laqad manna Allahu alal mu'minin. Dan haka ya kamata mu zo mu yi dirasa akan rayuwar manzon Allah dan mu san siransa, mu karantar da yaran mu su tashi da sanin manzon Allah da kuma halayen manzon Allah. Dalilin da zai sa ka yi tafsiri cikin Ramadan, dalilin da zai sa ka yi tafsiri cikin Ramadan shine dalilin da zaka ba ma kanka hujja ka yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin watan Rabiul Awwal. Dalilin da zai sa ka ce mata su zo ku yi sallan tahajjud da su, ko ku yi sallan asham da su, sallan tarawih, duk da maganan sallan tahajjud ma manzo Allah bai taba fitowa ba, kwata kwata bai taba yi ba da irin sifan da muke yi, bai taba yi ba. Sifan da muke yi shine limami ya zo a masallaci a yi, bai taba yi ba. Kuma babu wanda ya sai kawo hujjan cewa manzon Allah ya taba yi, babu. Tarawihi ne, tarawihi ma sau ɗaya yayi. Da yayi wa shigari sahabbai suka taru suna jira, bai fito ba. Bayan manzon Allah ya fito ya ce ya ji tsoron kada a fardanta, shi kenan ba a sake yi ba. Tun daga lokacin ba a taɓa haɗuwa a masallaci aka yi sallan tahajjud ba a zamanin Sayyidina Abu, sallan tarawihi ba a zamanin Sayyidina Abubakar ba a yi ba, sai a zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu shine ya zo masallaci bayan sallan isha ya ga mutane suna yin sallah group group, sahu sahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su haɗu su bi limami ƙwaya ɗaya. Sayyidina Umar ya ce ga shawarin da yake bayarwa, me zai hana su bi limami ƙwaya ɗaya? Washi gari ya fito ya ga an yi sahu ana bin limami ƙwaya ɗaya, ya ce ni'matul bid'atu hadhihi. To hujjan da zaka bayar domin ka tabbatar da ya halatta kai tahajjud da daddare, ka kwana kana sallar tahajjud da daddare, shi zaka bayar ka tabbatar da ya halatta ka kwana cikin dare kana raya daren aihuwan manzon Allah. Hujjan da zaka bayar don ka yi tafsiri a watan Ramadana, a kawo maka sadaka, ka tara abubuwan marayu, ka rabar da sauransu, wannan hujjan zaka ba ma kanka akan yin maulidin manzon Allah da tara mutane da kuma yin farin ciki da biki na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da zai baka haushi, abin da zai baka bacin rai, yanda wani abin da bai masa ba sai ya ce kawai abun bidi'a ne, abin da ya masa kuma sai ya fake da wannan abin ya ce wannan abin sunna ne. To wannan ɗabi'atuhum wa daidanuhum alladhi nushi'u alaihi ko allazi nasha'u alaihi, ɗabi'an su ne duk abin da ya musu su ce sunna ne, abin da bai musu ba su ce bid'a ne. Dan haka ina kira yan uwa su tuna wani malami ne lokacin da wannan bakanan ya ce yana aure da aljana, ya fito ya ce lallai tabbas auren aljana ya tabbata cikin maganganun Ibnu Taimiyya. Wannan malamin ya fito ya zo ya musanta kansa, sabila daga nan mutumin da ya aure aljanan ya ce ƙarya yake yi, damfara ne, 419 ne. Saboda haka kai ma ka fito ka faɗa wa mutane kai ɗan damfaran addini ne, kai ɗan 419 ne. Haza bi zaka ba'is ɗin da ya sa kai wancan maganan, ba'is ɗin ya sake tasowa, sai ka zo ka sake walware wannan magana ɗin. Kuma wannan yana nuna ma 'yan uwa cewa shi addinin musulunci ba kayan tasha ba ne, ba abu ne da kawai da ka je tasha ka ɗauke shi ba. Allah kafin ya turo manzon Allah sai da ya duba ya ga babu wanda ya kai annabi tsarkakakken zuciya a halittu gaba ɗaya, Allah sai ya turo manzon Allah. Allah ya duba ya ga babu wanda suke da tsarkin zuciya kamar sahabban manzon Allah, Allah ya zaɓe su suka zama sahabban manzon Allah. To haka addininka sai ka duba ka ga waye ya cancanta na karɓi addini daga gurinsa, waye ya cancanta ya zama shugabana, Waye ya cancanta ya zamo jagora na? Ba wai kawai don buɗe social media, ni ɗan jayayya ne, ni ɗan tawili ne, ni ɗan barahasa ne, duk abin da na ji wane ya faɗa, yau ina tare da wane, gobe ina tare da wane. Wannan shine babban matsalan da yake damun mu, babban matsala. Ya kamata su je su san yaya ladabi ma yake na addinin musulunci. Su ne za su zo social media, malami ya yi magana, su buɗe feji kawai su kama maganganu, su kama raddi, su kama zakewa, su kama rashin kunya, su kama ashararanci da sunan addinin musulunci. Inna azana Allahu min zalika. Allah ya kiyaye mu, ya tsare mana imanin mu. To ku mutane sai ku sa hankalinku akan irin wannan abu. Kun dai gani jiya jiya ne aka yi maganan nan, wasu suka fito suka tabbatar da ita, suka ɗaura magana zance akan zance, tubali akan tubali, domin su tsara maganar su ce ai malamin su ne ma ya gabata ya bada fatawa akan abin. Yau kuma gashi nan in qalabal amru ra'san ala aqibin, wanda ya ce ya shine ya auri aljinan ya fito ya ce ƙarya yake yi. Ga malamanmu, malaman Ahlus sunnati wal jama'a na gaskiya, Maulana Sharif Ibrahim Sale ya ce ƙarya ne. Duk malaman musulunci na duniya ba wani malamin da yake da malaman musulunci na gaskiya, Ahlus sunna na gaskiya, babu wanda ya tabbatar da wai jinsin Banu Adama yana auren jinsin aljanu, babu. Idan jinsin Banu Adama zai aure aljanu, to ai Annabi Sulaimanu shine aka hore masa aljanu. Aka a zamanin Annabi Sulaimanu ma ba a taba jin wani ya aure aljana ba a zamanin Annabi Sulaiman. To kun ga anan da ku gane su suka fi kowa tasirifi da aljanun fa, su suka fi kowa da awa da aljanun, su suka fi kowa maganan aljani aljani aljani. Amma da ke an fito da aka fito aka ce ga abin da aljanu suke yi na kirki, akwai aljanun da suke wazifa, yan ɗarikan Tijjaniya sai suka yi bori, dan me da a ce ai wannan kaza ne, wannan kaza ne, suka yi ta rashin kunya mashe. Amma da aka ce wani aljani ya auri wata aljana, da ke harka ne da ya shafi ruƙiyya, harka ne da ya shafi wato irin ɗabi'an da wasu suke a cikinsu, sai suka ƙarfafa abin. Haridan iza ma sima kasfan jahuhu wa iza yusamu ilahuhu lam yahrudi. Saboda haka Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya gyara mana imanin mu, Allah kuma ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah, sunna na gaskiya, ba sunna na da'awa ba, ba sunna na ta'assubanci ba, ba sunna na hamiya ba, ba sunnan wani ba, sunnan Annabi mahduhu, albarkacinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Yan uwa, ku yi haƙuri saboda na tare ku a lokacin da ba ku ga zan yi, kuma sai na zo na yi magana akan wannan abu sabila da na ji mamaki ƙwarai da gaske. Zan sake nana ta abin da na faɗa da farko. Mamakin da na ji shine lokacin da wannan mutum ya fito ya ce ya aure aljana, da gudu wasu salafawa suka fito suka ce eh, Ibnu Taymiyyah mu ya bada labarin cewa haka yana faruwa, kaza kaza kaza, wannan ba abun karyatawa bane, ba abun musantawa bane. Babu wanda kuka ji bakinsa ya yi magana a cikin jama'an sufai, babu. Gaba ɗaya ma malaman kamammun mutane sun tura aniyan al'amarin ne. Yau kuma gashi mutumin ya fito, ku je ku duba hira da aka yi da wannan mutumin a Freedom Radio, ku je ku duba maganan da aka yi da shi live, ya ce ƙarya ne, amma suka fito suka gaskata, suka ce da gaske ne. Shehi ya ce akwai aljanun da suke ɗarikan Tijjaniya, suke musulunci, suke imani, suke bin, aka ce a'a, ƙarya ne. Yaya za a yi a samu waɗannan aljanun mabiya Tijjaniya da sauransu? Aikin alkhairi suna nafarawa, aikin sharri kuma suna tabbatarwa, saboda rashin adalci da rashin imani da kuma neman rashin zaman lafiya da gwara kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Narju min Allah sabat was salah, wa narju min Allah an yahdiyana ila tariqi sawab, wa narju min Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min ibadihi salihin bijahi sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya kara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam.